Yankin Jibiya na daga cikin yankunan da ke fama da har-haren 'yan bindiga, abin da ya sa mahukuntan jihar suka ɗau matakai, ciki har da toshe layukan waya. Sai dai al'ummar yankin sun ce dole ta sanya su fara amfani da layukan jamhuriyar Nijar domin samar ma kansu mafita.
To, abin da ya sa muke amfani da layin Nijar, muna harkokin kasuwancinmu, kuma yanzu kowa ya san kasuwanci sai da waya, ko ba haka ba? Duk da dai mun san abin da ke zuwa yana dawowa, ko ba haka? Shi yasa muke amfani da layin Nijar. Muna kiran 'yan uwa da abokan arziki, muna makwataka, muna samun ɗan network, muna business ɗinmu.
Kenan ma ni har ma na manta da ma akwai ma sabis Najeriya ma na ya tabbata shi wallahi. Sai ni shi ɗin ne kawai nake amfani da shi, in an kira ni za a samu, kuma in na kira zan samu can wani. Sai namu na Najeriya da wannan ATM ɗin su ne kawai aka tsaida, amma shi wannan yana tafi.
To ko yaya toshe layukan sadarwa ya shafi gudanar da harkokin rayuwar matasa, musamman ma ɓangaren neman abinci?
Wannan matsala da muka samu ta rufe hanyar sadarwa, gaskiya ni ba zan ɓoye komai ciki ba, ina cikin hali mawuyaci saboda ta nan hanyar muke ci muke sha. Kasuwar da muka iya kenan ita ce caji. Yau lokaci guda an ce mu rihe mu zauna haka nan. Saboda Allah, idan ka zauna haka nan, kaga ba ƙasa za ka ci ba, kuma an manta da kai kwata-kwata, ko waiwayenka ba a yi ba ma ka sa ran cewa in an ce gobe za a buɗe ka sa rai, sai dai abin da ka ga hali ya yi.
Kusan kashi 90 cikin 100 na shagunan da ake gudanar da harkokin saye da sayarwa wanda suka ƙunshi sadarwa a garin na Jibiya sun kasance rufe tsawon watanni. To kamar da kuke gani, mafi akasarin shagunan da matasa suka dogara da su a wannan yanki, musamman abin da ya shafi kayayyakin sadarwa, duk sun kasance rufe. Da irin nan za ka ga majalisa ce mutane da yawa, amma sakamakon rufe wannan layukan waya sun rasa abin yi, kowa ya bazu cikin gari. Har kawo yanzu babu wani alamu na sassauta waɗannan matakai, domin ko a makon da ya gabata sakataren gwamnatin jihar Katsina ya gudanar da taron manema labaru inda suka yi bitar nasarorin da suka samu kan waɗannan matakan. Amma ya ce babu maganar buɗe layukan wayar saboda a gwamnatance suna ganin tasirin matakan.